Excellency, asibitoci fa babu likitoci kuma babu magani. Waɗanda ke da akwai ɗin sun yi wa talaka tsada.
Ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda babu marasa lafiya a jihar Bauchi. Tunda kowa na da lafiya, me za a yi da asibitoci?
Kuma fa haka ne. Sannan babu ruwan famfo.
Shi ma ba a buƙatar shi. Me za a yi da abin da ba a buƙata?
Ka kawo point. Makarantun da ke wajen Bauchi babu malamai kuma babu kayan aiki. Wasu makarantun malami guda ɗaya ne kawai a ciki.
Baka ji me kace ba? Wajen Bauchi nan ina ne?
Bauchi.
Kuma ni gwamnan ina ne? Wajen Bauchi ko cikin Bauchi?
Amma duk a ƙarƙashin
Bauchi governor. Not outside Bauchi governor. Bauchi governor. Ka fahimta ko?
Your Excellency, duk ka rikitar da Gaskiya ma'aikata suna korafin albashi.
Ka dai rikitar da kanka dai.
Wasu sun ce ana biyan su akan lokaci, wasu kuma ba akan lokaci ba. Wasu suna ma korafin cewa ba a biya su ba na tsawon watanni ko shekaru.
Waɗanda suka samu su sama, waɗanda ba samu ba.
Me yasa?
Saboda
Na fahimta. Sannan kuma, Your Excellency, ina so in yi maka murnar kasancewa wanda yanzu yake da gida sabo kuma mafi kyau a duk faɗin jihar Bauchi.
Na gode. Ai tare aka gina min shi da sabon gidan gwamnati.
Amma Your Excellency, kana gani wannan alama ce na shugaba na gari?
Sosai mana, kuma na gina masa hanyoyi da gadoji da ba su buƙata.
Me yasa?
Percentage.
Jira, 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 jira. Kana nufin yanzu kai ma ka fara kwaikwayon mai yellow hula na Kano, inda kake yi wa talakawa aiki amma da nufin wawure kuɗaɗensu ta hanyar percentage?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
Ka ji kuma fa.
Sannan matata da 'ya'yana da 'yan uwana duk sun zama biloniyoyi saboda su nake baiwa kwangilolin.
Inna lillahi.
Kuma duka masarautu shida da suke garin nan sun bani sarauta. Sannan kamar mai yellow hula, ni ma zan takarar shugaban kasa.
Na shiga uku.